Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuma a baki. Mun jima muna tafiya daga airport ɗin zuwa wata anguwa mai mugun sanyi tare da cikar manyan bishiyu irin masu tsayin nan. Rabewa na ina mai kallon tsarin unguwar wadda sai ka rantse babu kowa a cikinta. Tafiyar mintuna kaɗan muka yi a cikinta kafin na ga ya sauya hanya ya nufi wata kwana wadda ita kuma take da yawan fitilu. Har ya ƙarasa gaban wani madaidaicin farin gate mai uban kyau da kyawun tsari. Wani ya buga a take a nan mai gadi ya zo ya buɗe mana. Nan da nan ya danna hancin motar zuwa cikin farfajiyar gidan wadda ba ta da wani girma, sai dai kallo ɗaya kai mata za ka san cewa an kashe kuɗi mai yawan gaske a gidan. Bai kashe motar ba, na ga Umar ya buɗe yana mai cewa, "To, na fa gode, sai mun haɗu a ofis." Dariya na ga mutumin yayi yana mai cewa, "Madam, sai da safe, a gaisar da su Islam." Murmushi ne masa ina mai amsa masa, sannan na kama marfin motar na fita waje. Gaisawa suka tsaya da mai gadin gidan, ni kuwa jakar na ɗauka ne wajen ƙofar da ke kallo na. Na saka hannuna cike da ƙoƙari na buɗe bakina ɗauke da addu'ar neman tsari da kuma nasara ga maƙiya. Na kwada sallama a falon ina mai saka ƙafata ta dama akan lallausan kafet ɗin da aka malale a falon. Abin da na gani shi ya matuƙar ɗaga min hankali na. Kunnuwana suka toshe na wucin gadi kafin kuma maganar da na ji ta dawon da tunanina. Wato su Islam na gani suna tsallen kwaɗo a center kafet ɗin suna cewa, "Mommy, dan Allah ki yi haƙuri, ba za mu sake ba." Gefe ɗaya wata tsohuwa na gani tana kuka tana la'antar Sakina. Iya idan ma za ki daina wannan tsinuwar kya daina, ni baiwar ubansu ce, za su ɓata min falo, to daman na lafa musu ne sabida ko ubansu zai dawo yau, to tunda na ga dare yayi na san ba zai dawo ba, saboda haka watan cin uwarsu ya kama a gidan nan. Sakina ta faɗa jikinta sanye da wasu shegun riga da wando ɗamammu, kanta babu ɗan kwali. Sakin jakar hannuna ne da sauri na wanzu a gabanta, sai dai watan cin ubanki Sakina. Ban ƙarasa ba na ji muryar shi a bayana. "Aisha, bana son fitina. Na kika san matata?" Shi ma bai ƙarasa ba, idanuwan shi ya sauka akan 'ya'yansa. Ababen soyuwa a ran shi, tsugune suna tsallen kwaɗo. Da gudu na ga yaya da wayarsa, ya nufe su cikin tashin hankali, ya ɗaga Aslam, ya janyo Islam jikinsa. Suna zube a wajen, a take kuma yaran suka saka mugun ihu. "Daddy, ƙafata za ta cire, wayyo Daddy!" Cewar Islam cikin kuka wadda ta fi shan wahala domin a kwanakin nan Sakina ta fi takura mata. Cikin kuka na ji muryar wannan tsohuwar tana magana, "Yauwa baban Aisha, kwara da Allah ya kawo ka domin ka gane wa idanunka. Wallahi na rasa yadda zan yi da Hajiya Sakina domin azabar da take wa yaranka kamar babu lahira. Kwara da Allah ya sa ka gani da idanunka domin ni ta san ba ni da ƙarfin kirki, shi yasa take cin karanta babu babbaka a gidan nan." Ta faɗa tana fyace majinar kuka daga hancinta. Idan har ba kallon tsoro ne wa Umar ba, wallahi shi ma kukan yake yana rungume da 'ya'yansa. Cikin nutsuwa na ga ya kwashe su ya hanyar wata kwana da su ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Me zai yi? Sai kawai na ɗauki jakata na nufi bin sa a daidai bakin kwaridon. Na ga ta sha gabana tana huce. "Ke, dakata nan, gidan mijina ne fa, na fi ƙarfin jagaliyancin uban me zaki min a gabana. Matsa ko ne ciki da ke." Na faɗa a dake. Dariya na ji ta kece da ita. "To ki tabbata kin zo da likkafani da makara, domin kuwa daga nan sai kabarinki, domin gonar Umar, domin ni kaɗai aka yi mata kunya kunya." Murmushi ne mata, na raɓe ta sai dai yadda na kai bakin ƙofar na ce mata, "Iska tana wahalar da mai kayan kara. Me jiya ta yi bare yau, me laya kika yi mai zamani, na fi ki na sha gabanki, sai gani sai hange daga nesa, mai guri ta zo mai tabarma sai ta matsa." Ina gama faɗin hakan na tura ƙofar na shiga, na tura ta da ƙarfi. Zube jakata na ya ƙasa, na nufi ƙofar da na tunanin bayi ne. Alwala na ɗauro na zo na soma sallah, har lokacin ban ji ya ce min komai ba. Yana zaune gefen gado ya gama shafa masa man zafi. Sai da na idar sannan na dube shi ba tare da na masa magana ba. Aje Aslam ya wanda har ya bacci ya ɗauki Islam, ita ma ya kwantar a gefen Aslam. Lokacin ya shiga bayi mintuna kusan 20 ya kwashe sannan ya fito ɗaure da towel iya gwiwarsa. Gaban ƙaton wajen adana tufarsa ya nufa. Ya buɗe, sai lokacin na shaida ashe nan ɗin ɗakinsa ne. Sai da ya kimtsa cikin jallabiya fara ƙal sannan ya shimfiɗa abin sallah ya tayar, sai da ya jima yana addu'o'i kafin ya naɗe. "Me zaki ci?" Ƙeya na tura mai. "Malama, me zaki ci? Ba na son rainin wayo, ina miki magana zaki mayar da ni ɗan iska." Ya faɗa a cikin fushi ma. "Kaga, dakata, wallahi ba zai yiwu ba, ita wadda ta ɓata maka rai daban, ni da zaka sauken daban. Ina sam, idan dan abinci ne ma ka bar ni daga nan har jibi a ƙoshe nake." Kada kafaɗar sai alamun ko a jikin shi. Duk da dukkan sun nan da dukan sun da ta yi, ai ta fi ki, kina matsayin uwarsu, amma kina kallon su cikin azaba kika kasa tafiya.
Ki cece su, sai shirme da haukan banza da kika tsaya yi, da yake ke har yau bai san ciwon kanki ba. Tura mai baki na ne, Allah ya sani, Allah ya raba ni da hauka, tunda dai kai da kai cikin ka ka san zafin su, ai ba sai lalle ma mai naƙuda ta sani ba. Na faɗa cikin baƙar wahala, baƙar magana. Sarai ya san baƙar magana ta gaya masa, amma yadda ransa ke ɓace bai san tanka mata ma ko Sakina ya bar ta ne sai gobe, domin yau idan ya ce zai taɓa ta, to fa zai iya illata rayuwarta. Fita ya zuwa kicin domin ya haɗo ruwan ɗumi. Tea ya haɗa a kwaf tare da saka ƙaramin cokali yana juyawa. Cikin fitsara ta shigo kicin ɗin ta wani tsaya ƙerere a gabansa. Malam, ban gane waccan matar ba, me ta zo min gidana? Bai tanka ta ba saboda yadda yake ji a kanta. Ba ni wuri, ba ni wuri na wuce. Ya faɗa yana mai ƙoƙarin fita. Wallahi ba zan fita ba sai ka gayan uban me ta zo min gidana. Na shiga uku. Matsa saki, matsa Sakina, matsa Sakina, kada ki saka ni sauya shawara a kanki. Ba zan kauce ba. Tas tas tas. Ya wanke ta da zafafan maruka har uku. Ya watsi da ruwan tin a tiles, kana ya damƙo ta ya gwara ta da bangon kicin ɗin. Samudawan hannayensa ya zuba a wuyanta ya shaƙe ta. Idanu ta soma rabawa tana shashshekar mutuwa. Gidan ubanki ne nan ɗin da kike tsare ni akan na shigo da matata ciki, ko kin manta aro ta baki dama? Ko da yake dama ai ke yaudara ce ta shigo da ke rayuwata, dama kuma Bahaushe ya ce ƙarshen alewa ƙasa ne, kuma kin yi wasa da wayanki, wallahi baki da wata daraja wajena. Dama abin da kike shukawa ‘ya'yana kenan, munafuka. Wallahi ba da ban inna karce fushin sakin ki ba, wallahi da ba za ki sake kwana a gidana ba, munafuka. Da sai kin tafi gidanki, gidan ubanki dan uwarki. Ya faɗa yana tura ta baya, ta faɗi tana kuka. Tsallake ta ya nufi ɗakin shi, ran nan baƙi ƙirin. Ko da ya je ɗakin ya yi matuƙar mamakin yadda ya ga Humaira tana gyara wa yaranta kwanciya, ita ma tana gyara inda za ta kwanta. Ɗagowar da zan yi bayan na kammala gyara musu kwanciya, na gansa a kaina yayi wani ƙerere. Ba fa nan za su kwana ba, suna da ɗakin su. Ni fa ba zan yarda ba, haka kawai ta bi su can ta kashe su. Na faɗa ina tura baki. Dalla ban son gulma. Uban waye da yake kwana da su da ba nan? Da can baki samu zarafin tuna hakan ba sai yanzu dan gulma. Tsit ne masa, ina ji ya zo ya kwashe su ya kai su ɗakin su ya kwantar, sannan ya dawo ɗakin namu. Ruwa ya ɗauka a cikin firij ɗin da ke ɗakin ya sha kaɗan tare da cire rigar jikin shi, ya saura daga shi sai boxer wanda ya baiwa babban ƙirjin shi damar bayyana waje. Mai cike da gargasa kwantacciya sai na firtsin shi da suka fito sosai wani sha'awa. Laptop ya ɗauko ya ɗaura a saman cinyar shi yana dannawa. Ya jima yana tura bayanan da zai tura sannan ya kashe tashi tsaye yana miƙa yana miƙa. Gabana ne ya mugun faɗuwa ganin yadda Abbas ta miƙe cikin wando tana min welcome. Jan bargo na abina ina rintse idanuna. Katari na da gashin da ya kwanta a saman cinyoyin shi gwanin sha'awa. Kashe kwan ɗakin yayi, duk zatona akan sofa ɗazu zai kwanta. Ina sai na ga ya hau saman gadon cikin bargo na ya shigo baya baya na ya kuma matso ni. Cikin rainin hankali na je na cewa, haba bazawara ta, wa ya gaya miki bazawara tana haka? Ke fa Umar Yus ce. Wani irin malolo ne ya zo min wuya, ko waya ma kowa ya kawo sanan ɗin oho, tsabar takaici ne ya sa na haye ruwan cikinsa na gartsa mai cizo a nufin ɗinsa da mugunta. A maimakon ya sake ni sai ji ne ya ɗora hannunsa a mazaunai na yana matsa su a hankali. Wayyo, ta kunno ni, daman na ce keke kike kunna ni ai. Lufna ina jin yadda yake sama da ƙasa a tsakanin bayana da mazaunaina. Matso ne ya haba, wai dan Allah sai ka ce yarinya, ina matsuwa kina kaucewa, bana buƙatar ka. Ni kuma ina buƙata, wallahi baki isa ba, gwara ma kin bar ni na kashe arna. Kukan ƙarya na soma tare da tashi zaune. Ni wallahi so kake ka kashe ni, kai fa kace ina da jaraba. To ina ruwan kowa da kowa, ka bari ne rayuwata a haka, kaga ko zan mutu. Da kwancen ya janyo ni, idan kika mutu, na kama wa gimbiyata uwar ‘ya'yana masoyiyata a da. Ya faɗa yana dariya. Kaɗan fa zan yi, ba wani da yawa ba. Ke dai ki rufe idanunki na nuna maki abin daɗi. Runtse idanuna ne kamar doluwa, a take a nan ya sutalan kayan jikina, ya saura daga ni sai pant. Hannuna ya kai ƙasan marar shi yana dannawa saman jihar shi. Wani irin zut na ji yayi yana jan numfashi. Zare hannuna nake, jikina na rawa. Da sauri ya kamo ni yana ƙoƙarin rungume ni, na ja baya ina kuka. A ruɗe ya ɗago yana kallo na da jajayen idanun shi. Dan Allah kada ki min haka, ki taimake ni. Ya faɗa muryar shi tana rawa. Ka manta irin cin zarafin da kai min? Tun ina zaman gida kake gayan baƙaƙen maganganu har da ce min mai baƙar zuciya kamar ta fuska, ko ka manta ne? Har cewa kai kada na kuma zuwa gidan inna mara zuciya, sannan ka zo ka ce min ni harija ce, to ni yanzu na riƙe jarabar tawa, kai ma ka riƙe taka.
Jikin shi na tsananin rawa yake roƙona kamar ba Umar ba. "Dan Allah kada ki min haka, baby. Ta zuma ta duniya ta, wallahi ba zan kuma ba. Please, ceci yayanki mana." Ya faɗa yana zuƙar iska kamar mai jin yaji. Kai jama'a. Iya ga ruwa Umar ya yi wajena kafin na bashi dama. Domin idan zan tsaya gaya muku yadda na kaɗa kansa, wallahi sai na cika shafin nan. A taƙaice dai, sai da na gama wulaƙanta sai yana magiya yana roƙona. Yana roƙona kamar zai min kuka. Sannan na faɗa ƙirjinsa ina kuka. Wanda ba na komai ba ne sai na tsabar soyayyarsa a raina, wadda na san babu wani namijin da zai samu gurbi har abada kamar nasa a raina. Hannun shi yasa ya tare ni yana lasar kurmin wuyana tare da hurar iskar cikin bakinsa. Kafin ya kwantar da ni a ƙasan shi, ya bi kaina yana lasar kowane saƙo da lungu na jikina, yana sarrafa ni a haukace. Wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya muka saki a tare lokacin da ya ɗora lips ɗinsa a saman nipples ɗina. Yana zagayewa waɗanda suke cike danƙam kamar ba na wadda ta shayar da yara biyu ba. Wata wawuyar zuƙa yake masu yana sha kamar ba zai saki ba, da zafi-zafi yake sarrafa su. Babu abin da muke sai fitar da numfashi sama-sama kamar za mu cinye junanmu. Haka muka koma kowa burinsa ya jiyar da ɗan uwansa daɗi. Faɗa irin bidirin da Umar ya yi da ni a wannan ranar ɓata baki ne. Na dai bar duk wata mace ta kwatanta yaya kwanciya da mijinta kike so take, domin fallasa irin roman daɗin yayi yawa ma. Cikin tsabar farin ciki ya saɓe ni muka yi bathroom. A nan ma sai da ya gama wasa da ni sannan muka yi wanka. Muka fito waje ina ji na fresh, ba wata damuwa. Rungume ni ya ƙirjin shi muka ci gaba da baccin mu domin da kwai sauran lokaci kafin a yi asubahi. Baccin mu muka sha sosai gwanin daɗi, domin ni kam tun da nake ban taɓa yin bacci mai daɗi kamar shi ba. Haka zalika rabon da na sami haka har na manta. Jikina haɗe da namijina abin so na uban 'ya'yana. Ko da aka kira sallar asubahi shi ya soma buɗe idanun shi ya zube a saman kyakkyawar fuskarta mai yalwar gashi wanda ya kwanta daga wajen goshinta har zuwa wajen kumatunta. Tsira mata idanuwan shi yana kallon ta, idanunta lumshe tana baccin gajiya. Lasar ƙasan leɓɓansa yayi da harshensa. Kana ya ɗan rankwafo da jikinsa ya manna bakinsa a saman goshinta. Ya sumbata sannan ya dawo da shi saman hancinta. Ya tsotse still ya kuma dawo da shi setin bakinta ya kafa nasa a kai yana tsotsa like sweet. Cikin bacci na ji ɗumin yawu a cikin bakina, turo bakina ne ina ƙoƙarin miƙewa. Ya bi ni ya danne da faffaɗan ƙirjin shi yana hura min iskar da ke cikin bakin shi. Bai sake ni ba sai da ya lashe ya tsotse dukkanin miyan da ke bakina sannan ya ɗaga ni. Ya ɗora ni a saman cinyar shi yana mai zage ni da hannun shi. Bayana yake shafowa a sannu har na dai da watsakewa. Sannan muka tafi. Sannan muka nufi bayi. Da kansa ya sutalan kayana ya haɗa mana ruwa a tap mai ɗumi. Ƙoƙarin zare boxer da ke jikinsa yake ne saurin hana sa, ina mai raurau da idanuna. Alamun zan yi kuka domin ni ban shirya ganin antin shi ba. Da taimakonsa ne wankan tsarki domin ya ce sai mun sake wannan, shi ma na taimaka masa. Ya nashi ina kare fuska na har muka kammala muka yi alwala. Abin da ya saka ni farin ciki yadda ya taso su Islam ya musu alwala ya shimfiɗa mana abin sallah. Muka tayar wanda shi ya ja mu jam'i. Muna idarwa ne azkar na koma bacci, saɓanin shi da ya saka yaransa a gaba suna karatun Alƙur'ani mai girma a tare da su. Ban farka ba sai wajen 7 na safiya, inda na ji shi a jikina yana fidda numfashi alamun baccin ya yi mai daɗi. Zare jikina ne a nasa na nufi bayi na brush, kana na zo na soma fitar da kayana ina jerawa a kusa da nashi. Sai da na kammala sannan na koma ne wanka, simple makeup ne tare da zura jallabiya black color. Fita na mayafinta na ɗaya a kaina, falon babu kowa. Ƙofar na tunanin kicin ce ita na nufa tare da shiga cikinta. Kayan miya na gyara madaidaita waɗanda na gani a cikin freezer. Na ɗan markaɗa su a blender sannan na ɗora miyar ƙwai da hanta. Wadda sai da na kashe ƙarnin ƙwan da kayan ƙamshi cikin mintuna 20 na kammala haɗaɗɗen breakfast ɗina na soyayyar doya da miyar hanta da ƙwai. Sannan na dafa ruwan tea. Na wanke komai da na yi amfani da su sannan na gyara kicin da na ɗauki tiren da na jera breakfast ɗin na yi ɗakin mu. Har lokacin yana barci, haka ma yaran ba su tashi ba. Duba agogo ne wajen 9:30, a hankali na ƙarasa wajen kayana. Na duba humra na ɗan shafa a jikina sannan na ƙarasa saman gadon kansa na ɗago na ɗora a saman cinyata. Kana na ɗan sada kaina a saman bakinsa ina hura mai iskar cikin bakina. A hankali nake goga mai harshe na a leɓɓansa har ya buɗe idanun shi tarwai a kaina yana kallo na da su. Baki ya turan gaba kamar yaro ƙarami kafin ya ɗage ya kamo harshe na da bakinsa ya tafi ya haɗe da nasa. Harshe yana masa wata irin sahihiyar tsotsa kamar zai cire min yana kwancen a saman cinyata. Ya janyo ni na faɗo ƙirjinsa ya saka hannu ya dafe ƙirjina. Yana wasa da su ta cikin rigar. Ganin za ta ba sa wuya ne yasa ya wurgar da ita gaba ɗaya.
Ya zuba su a bakinsa yana sha. A take a nan ya fitar da ni daga duniyar da nake. Hakan na biye mai muka ɓata lokaci muna soyayya har kowa ya samu natsuwa. Sannan ya kuma saɓata muka yi bayi tsaftace jikinmu. Muka yi sannan muka fito, mai ya shafa min sannan muka shirya. Gaskiya na yarda ya Umar na so na, domin abincin ma a baki yake bani. Sai da ya tabbatar da na ƙoshi sannan shi ma ya soma cin nasa, amma hankalinsa yana kaina ne. Sai wajen 10 masu Islam suka tashi, da kaina na je ɗakin su. Na gyara musu sannan dai musu wanka. Suna ta min ƙiriniya, musamman Islam da ta sake da ni. Wajen iya tsohuwar jiya ko ta raka ne na kai mata abinci. Tana mai ce min ai ma ita tafiya za ta yi. Na ce to bara na gaya masa. Ko da muka koma ɗakin ya shirya wai zai fita. Ofis shi ne da na gaya mai ya ce zai sauke ta a gidanta. Har bakin mota muka raka shi muna masa a dawo lafiya. Sannan muka dawo gida, a ɗaki muka zauna ina tambayar su yaya makaranta. Suna bani amsa cikin hikima, nake jin sa a jikina. Nake nuna musu ni ce mahaifiyarsu. A take a nan suka saki jiki da ni, muka yi ta farin cikin mu. Wajen 12 na ɗora mana girki, a falo muka baje muna fira. Na kunna mana kallo, aiko fiu sai ga Sakina ta fito. Ta kashe kallon wai mun dame ta. Tashi ne na ce mata ai gidan ba na ubanta ba ne ba. A taƙaice dai ranar sai da Sakina ta raina kanta domin rashin mutunci na karta mata, wanda ya sa ta koma ɗakin ta babu shiri. Haka muka wuni a gidan da yarana saboda ranar ba school. Da wajen yamma na miƙe na shiga kicin, Islam na taimaka min. Muka kammala dinner ɗinmu na jera a dining. Sai da muka sallar magariba sannan na faɗa wanka. Shi da kaina nan cikin wani shegen jeans da 'yar guntuwar riga iya cibiya. Na baza gashi na ta baya na yi ɓarin shomar humra, na gyara yarana. Su ma ne musu kwalliya sannan na kama hannunsu muka yi falo. Na gyara yarana su ma ne musu kwalliya. Sannan na kama hannunsu muka yi falo. Matar gidan tana zaune tana shan tea, idan ba ido na yi min gizo ba, ƙwarewa ta da ta gama amma sai ta basar. Ni ko gaban TV na je na sauya channel, sannan na koma kujera na zauna, yarana na gefe na. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama fa nake muku fatan alkhairi.